Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kuke tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Ina
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Shiga Alhaji. Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mu, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Zo, mu je, mu je. Kana hauka ne?
Wayo! Kuɗi na! Kuɗi na jama'a!
Amaryar lalle.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryar lalle, sannu amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, lalle, lalle. Amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai Na shi na fi so, yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Me cire na a haushi, zantuka masu taushi.
Mariya, na kira ki ne domin mu wata magana mai muhimmanci.
To baba.
Duk da dai na san kina cikin wata damuwa, amma ina so ki zama jaruma, ki cire damuwa daga zuciyarki, kar ki sake ki bata gurbi. Mariya, ki sani, abubuwa suna faruwa kuma suna wucewa. Don haka ki zama mai juriya, mai yafiya a cikin kowane lamari naki. Gaba ɗayansu kuma ki zama mai amana.
Yanzu muna kan magana akan mutuwar Balaraba ne. Ya yi wuri a ce mun manta, baba.
Haka ne, amma furucinki ban ji daɗinsa ba, domin ba mai kyau ba ne.
Furuci?
Ƙwarai kuwa, ko da bai kai zuciyarki ba, zai iya tada hankali. Haba, haba, haba Mariya. Na samu labarin cewa kina ikirarin mutuwa ga Haidar.
Wa ya faɗa maka, baba?
Ban kira ki domin mu jayayya ba. Nasiha nake miki, ko haka ne ko ba haka ba. Duk mutumin da kika cewa yana rayuwa cikin da na sani, to tabbas zuciyarsa ya saurara a baya.
Ban san wanda ya faɗa maka wannan maganar ba, baba. Bari in san manufarsa, amma ni na san ban faɗa ba.
Mariya, ina fatan za ki toshe kunnuwanki.
A toshe suke, baba.
Za ki kulle zuciyarki.
A kulle take.
Maimakon fansa sai mu yaɗa soyayya a cikin zukatanmu. Ita kanta ƙiyayyar sai fa a neme ta a rasa. Na san kina da haƙuri, shi yasa ban yi shakkar jan hankalinki ba. Allah ya sa mu dace.
Na gode, baba.
Kuskure kamar fitila ce a duhu. Shi yake haska mana hanyar da idanuwanmu suke gani.
Ka yi haƙuri, baba. Na san ni ce na yi kuskure.
Don haka ki kiyaye.
To.
Shikenan Mariya, sai an jima. Ki zama cikin shiri, kin ji ko?
Tabbas na yi kuskure da na bari aka saka ɓoye diya sai kawai suka saka. Shikenan, tashi ki.
Na shiga uku. Wannan wace irin masifa ce ta same ni?
Bawan Allah.
Na'am.
Yanzu ya zami?
Da me fa?
Magana kuɗi na mana.
Malam, ban ga abin da ya same ni ba ne?
Na gani, Allah ya kiyaye.
Amin, na gode.
To amma baka sani sai ka bani kuɗi don wallahi last card ɗina kenan na je na zuba mai kuma ka zaunar da ni a gidan mai.
Malam, yanzu kai baka san asara ba ne?
Asara kuma da aka ce asara ta shafe ka sai aka ce maka ni ma sai ta shafe ni. Kawai ka bani kuɗi na, kai kuma ka je Allah ya mai ma da alkhairi.
Wai ko ka san nawa ne kuɗin da suka karɓa a hannuna yanzu?
Ban sani ba, amma dai na san ni adadin nawa zaka ba, kuma wallahi sai ka ba.
To ba zan baka ba.
Ka san Allah, wallahi idan duk garin nan gatan ka ne, wallahi sai ka ba.
Ai ko sai dai kai duk yadda zaka karɓi kuɗinka.
Wallahi ko yanzu zan yi.
Yawa, mai mota, za mu je da kai a kwaso kaya ne.
Eh, dama ai duk yi min bayani.
Kuma sai mu dawo da sunan.
Ba damuwa, shi duk ya min bayani, shi yasa ma na bar motar daga bakin titi saboda kan na shigo a samu.
A'a, Musa, ba nan gidan za a dawo da kayan ba. Kar ku dawo da kayan nan gidan.
To, an canza shawara ne?
Ba a canza ba, amma ka san mutane da surutu. Da suka ga kwana 2 ɗaura aure kuma su ga an dawo da kaya gidan, ai sai zama abin surutu.
Ah, to ne ba mu ajiya ne da za mu damu da shi?
Ka san mutane bakin su ba sa faɗan alkhairi.
To ai aurenta bai mutu ba.
Shi ne ya sa bai kamata a dawo da kayan nan gidan ba, don kar su yi masa baki.
Ina za mu kai kenan?
Wannan ba alhakinmu ba ne. Duk inda za a kai mijin ne zai samu.
An faɗa masa?
Ai ko ba faɗa masa ba, zan kira shi in faɗa masa domin komai na yanzu ya koma hannunsa.
Kada ya ga kamar mun gaji da ita ne.
Ko menene? Ai ita ta saya. Ko ba ka ba ne, Musa?
Shikenan, za mu ga yadda za a yi.
To shikenan, ba damuwa, tunda kun ce haka za a yi. Je kawai to, Musa.
To.
To Allah ya tsare.
Amin. Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
Wallahi sai ka bani.
Baka isa ba.
Wallahi sai ka bani.
Baka isa ba. Duk yadda zaka saka yadda zaka ka ansa kuɗin ka.
Kai, haba, haba, haba malam, haba, haba. Yaya da girman ku da hankalin ku kuke faɗa a tsakiyar titi? Haba.
Ya zai cinye min haƙƙina, ya ban haƙƙina mana.
Ya malam, da girman ka da hankalinka kuma zaka cinye mai kuɗi?
Ni fa ba cutarsa ne ba. Ban ci masa kuɗi ba.
To tsaya, kai kana ya cinye ma kuɗi, shi kuma yana cinye ma, yana bai cinye ma kuɗi ba. Ya abun yake ne?
Malam, na ɗauki wannan mutumin mun je banki. Na ciro kuɗi ya jira ni. Mun kamo hanya mun taho, mutane sun tare mu, sun ƙwace kuɗin, yanzu kuma yana nema sai na biya shi kuɗinsa.
Haba malam, yanzu ka tabbatar da cewa an yi wannan abin da ya faɗa na cewa an tare shi an ƙwace mai kuɗi?
An yi haka mana, muna tare wasu suka zo suka ƙwace mai kuɗi, amma kuɗinsa daban haƙƙina daban, kuma ni bani za a yi.
Kai, yanzu dan Allah dan Annabi a tare mutum tare da kai kuma a karɓe mai kuɗi kuma ka ce sai ya baka kuɗi?
Ba haƙƙina ba ne ba?
Yanzu na ji haƙƙinka ne. Nawa ne ma kuɗin ku da kuke ta wannan cece kuce a kansu?
5,000 a bani.
Ka ji rashin imani ba.
Rashin imani? Mutum da ya nema haƙƙinsa a ce rashin imani?
Ya haƙuri malam. Shikenan sun cika?
Sun cika.
Ba damuwa. Malam, Allah ya kiyaye.
Na gode, na gode malam. Na gode.
Ba damuwa.
An matsa jikin baba.
Ya haƙuri.
Na gode fa.
Amma ba su yi ma rauni ba.
Ba komai.
Ba komai.
Na gode sosai.
Ba damuwa. Ba damuwa.
Matsalar babur ɗin nan kenan wallahi.
Na gode.
Ba damuwa. Huta lafiya.
Wannan gayan muka bashi nan da minti 5 bai dawo ba, za mu zuba ne kawai. Amma dalilin jiran shi yana da manufa. Gashi ne ya ƙara so ɗan bara ba ɗawa.
Ya ake ciki?
Wallahi normal nake gaya ma.
Aiki ya kammala kenan.
Da kyau ma kuwa, ai mu ba mu taɓa fashin aiki ba. In dai muka je sai mun samu abin da muke so. Kuma muka je mun ansa abin da muke so.
Ai haka ya kamata, dama bai kamata ya ci kuɗin nan shi kadai ba.
Wallahi kuwa.
To yanzu me ya kaso na a ciki?
Ka san ka? Ban gane ka san ka ba. To dama ka san me yasa muka kira ka nan gurin? Saboda mu goga maka. In kuɗi ne za mu iya warewa baka gan mu ba. Ko da wannan abin ya tashi kar ka taɓa sa na ragon mu a ciki. In ka sake ka sa sunan mu a ciki, mun san rinkan iyayenka. Ka gane ai, ka san mu, ka san su waye muke tare da su. So don haka kana ji na, baka da ko sisi a cikin wannan kuɗin. Yanda mai kuɗin ya samo su da wahala, haka kuma muka je muka sha wahala muka amso su. Kawai ka zo mu baka kuɗi. To don haka baka da ko sisi a cikin wannan kuɗin. Nan ka biyo ko? Ƙyale shi, nan ka biyo? To bi nan. Bi nan mana, ana ma magana kana cewa ka bi. Zan fasa ka ne. Kuna ji na, ku dawo, ku ƙyale shi. Ku dawo.
Amarya, amaryar lalle, amarya. Mace mai kyawu ta fi ƙarfin ai mata gori. Wata mai muni Ka ganta da
Ina wuni mama?
Lafiya ƙalau.
Sai miyo Kan gaskiya.
Lafiya ƙalau. Ya gida?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Maman Farra ta faɗa min inda kuka yi da ita. Kuma ni na sa ta kira ka. Saboda gaskiya akwai maganan da nake so mu yi da kai. Amma ba na so har maganar ta kai safiya don ba zan iya jurewa gari ya waye ba.
To, ina sauraro, wace magana ce?
Dama Abbas na ce don Allah babu wani alƙalin da za mu iya zuwa kotu a raba auren Fatima da wannan yaron?
Eh to, idan har yarinyar ce ba ta so, kotu tana da damar da za ta raba auren. Sai dai kuma dole ne za a mayar masa da dukkan abin da ya kashe ko kuma a bashi abin da zai iya auren wata matar da shi.
Me ma ya kashe a auren? Mu fa muka yi hidimar bikinmu. Kawai dai a sa alƙali ya rubuta takarda ya bata a raba auren nan.
To in dai har ita ce take so, abu ne mai sauƙi a wajen kotu.
Amma yanzu don Allah Abbas, a matsayinmu na iyayenta ba mu da hurumin da za mu iya zuwa mu ce alƙali ya kashe wannan auren, ba ma buƙatar sa.
To in har iyaye ne ba sa son aure, ba mu da kes. Amma idan mata ce ba ta son mijinta, abu ne mai sauƙi kotu ta kashe auren.
Abbas.
Na'am.
Dan Allah, ina so a kashe auren nan. Ko da kuwa kashe auren zai zama mata cuta.
Sai miyo tsari kan gaskiya, sai mahaukan turbar tarbiya. To idan ido ya rufe, hankali ke budewa, to mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa, kuskure mu gyarawa, sai mu yo daidaitawa. Amarya lalle amarya.
Hello?
Ranki daɗe, akwai matsala.
Wace iriyar matsala?
Wallahi komai ya dawo baya.
Me ke faruwa? Faɗa min mana.
Barayi ne suka ƙwace kuɗin da kika bani gabaki ɗaya bayan na ɗauko daga banki.
Barayi kuma?
Eh mana, don wallahi yanzu haka ma ina kan hanya, ko kuɗin a daidaita sahu bani da shi.
Kana daidai ina yanzu?
Ina kan titin bayan banki.
Ka zo gidana yanzu ka same ni.
Ban san gidan ba.
Ka tare keke napep, ka sa ya kaka Tudun Wada, layin Mejo. Idan kun zo layin Mejo, gida mai namba 4.
Ba ni da kuɗin babur.
Idan ka zo kawai ka kira ni.
To, na gode.
Sai ka zo, ka zo yanzu. An ƙwace kuɗi? Garin ya kenan.
Ka yi shiru, me yake gaban gaya min mana, me yake faruwa ne?
Anya kwashiya ina da rabon arziki kuwa?
Kai dai ka sani, ko kana shi ko baka da shi, ba ni labarin me yake faruwa. Ina Haidar yake?
Wasu manyan kuɗi ne aka bawa Haidar kamar yadda na fara faɗa maka a baya.
Har nawa?
Wallahi kuɗin miliyoyi ne, amma an ƙwace su.
Waye ƙwace?
Wasu ne.
Ba dai wannan matan da kake bani labari ba ne ta bashi kuɗaɗen?
Ita mana.
Yes, gaskiya na ji daɗin labarin nan da ka bani cewa an ƙwace kuɗin nan. Ai ina so nasara ya tinkar Haidar ya kubce. A ce mutum ya zo ya same mu a gari, amma duk wata nasara shi yake haɗuwa da ita. Mu talaka mata ce tana son mu ya abu ya gagara.
Wannan abin na mun takaici kwashiya ni ma.
Kana ji ko? Maganar gaskiya, da ni da kai sai mun haɗa hannu da hannu mun kawo ƙarshen Haidar.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda duk wasu nasarori da Haidar yake samu, mu ya kamata mu same su, amma ya zo ya kaka gida ya ƙwace mana su.
Wallahi wannan abin yana mun ciwo. Kuma ka san menene? Da fa ba mu haɗu da Haidar ba, duk wani nasarorin shi, ko ni ko kai, mu za mu ci roman demokuraɗiyyar.
Yanzu kai mai shirin ka?
Ka san menene? Kawai ni yanzu shiri na in lalata duk auren da ya a birni. In bar shi da ta ƙauyensa kawai su mutu tare.
Kai baka da labarin ta ƙauyen ta mutu wajen haihuwa?
A'a, ba ni da labari.
Ai ta riga ta mutu, kawai me next target ɗinka?
Yanzu abin yi kawai shine mu san shige da ficinsa. Mu nuna mashi muna tare da shi 100%, amma kuma a bayan idon shi ba ma tare da shi.
Gaskiya ne, wannan shawara ce mai kyau. Yanzu ina za mu iya ganin sa?
Ni dai na rabu da shi, ya karɓo kuɗi a banki an ƙwace.
Koma dai yana ina ne, ya kamata mu san inda yake kai tsaye kuma mu same shi, saboda ni ina da kyakkyawan shiri akan Haidar.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa. A nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka, lambar waya, adireshi da kuma password. Sai ka sa kuɗi cikin asusun da A1 Data suka baka, sai ka sai data cikin mintuna. Da A1 Data za ka mori sauƙi, sauri da kuma inganci duk a wuri ɗaya. Shiga Google Store ko Apple Store ka sauke manhajar A1 Data yanzu. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV, har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB duk a ciki. A A1 Data, tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
A1 Data, tushen sadarwa.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
In dai ba ita ta kai ƙarar da kanta ba, to dole sai in akwai wani laifi da ya aikata wanda muke da record.
Allah sarki iyaye. Babban ƙalubalen da muke fuskanta a rayuwa. Mu zauna shekara da shekaru muna tarbiyyar 'ya'yanmu, rana ɗaya wani namiji ya zo ya ɗauke su. Gaskiya amma dai wannan al'amari akwai rashin adalci.
Haƙuri za ki, Hajiya. Wato in Allah ya ƙaddarta wa mutum abu, kawai sai dai haƙuri, ƙaddara ce.
Gaskiya idan dai wannan ƙaddara ce, wallahi ƙaddaran nan bata mana adalci ba. Yanzu haka iyayen Fatima da hukuma za mu zuba ido, muna ji muna gani rayuwarta ta lalace?
Muna fatan samun maslaha mai kyau insha Allah.
Zan roƙe ka wani alfarma guda ɗaya.
Wani irin taimako ne?
Ni mahaifiyar Fatima, na wakilta ka dan Allah, duk inda iyayen Haidar suke, ka je ka same su ka zauna da su. Su kira ɗansu su ajiye su ya ba wa ‘yata takarda. Na gaji da wannan auren, ba zan iya ba. Idan ba haka ba kuma wallahi za mu tsaya a kotu da su.
To shikenan, zan yi haka insha Allah.
Duk inda aka yi, ni zan ɗauki nauyin komai.
Ai babu damuwa. Ni ma zan iya yin komai da kaina.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Allah ya ba mu nasara.
Amin ya Allah.
Amaryar lalle, amaryar lalle.
Bismillah, zauna. Lemo ko ruwa ko apple?
Ina so ne mu ɗan tattauna.
Tunda ka zo na ai dole mu tattauna.
Ina cikin damuwa ne.
Na sani. Kuɗin da na baka an bi ka an ƙwace ko?
Eh, kuma a yanzu haka ina buƙatar gurin da za a zauna.
Amma ka san akwai alƙawari na akan ka ko?
Na sani.
Me kake nufi da ka neme ni?
Saboda na san kina sona, kuma na san za ki iya taimako na.
Wani irin taimako kake so?
Gurin zama da kuma 'yan kuɗaɗe wanda zan ɗauki nauyin wasu abubuwa.
Kamar nawa?
Kamar 500,000 ma haka za su iya isa.
Wani irin gida kake so?
Duk inda na samu, na gode.
Nan gidan ya maka, za ka iya zama?
Eh, ai ba ma ni ba, ba ma ni ba. Kowa zai iya zama a wannan gida.
Zan baka aron wannan ɓangaren zuwa wani lokaci. Ne kuma zan koma ɓangaren baya ta sama. Ka ja matanka kunne, babu ruwansu da ɓangare na.
Iya nan da na basa, iya nan za su yi abubuwansu.
Insha Allahu za a kiyaye. Gaskiya na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Kin yi min taimakon da ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Zan kulle ɓangaren kayana na nan, zan koma ɓangaren baya. Sauran inda na bar musu a buɗe sai kawai su yi sabgoginsu a wurin.
Na gode sosai.
Ka ce min kana son 500,000, to zan ƙara 500,000 ya zama 1 million. Sai ka je ka sassaita wasu abubuwan da baka ƙara sayi ba.
Gaskiya na gode sosai. Allah ya baki abin da kike so duniya da lahira.
Abin da nake so? Ai gashi nan abin da nake so. Ai kai ne abin da nake so ɗin. Ka daina wani waige-waige.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
To, kina gyaran shinkafa ne?
Barka Eh wallahi.
Sanda aiki.
Yawa, sanda shigowa.
Yawa. Yaro ne zai samu ya ce ana kira na gida.
Gaskiyar magana ba ni ce na ce ya kira ka ba. Gaskiya ba ni na aika kira ka ba.
Yawwa Fatima.
Na'am, dama ni ce na aika a kira ka.
To ya aka yi?
Shi ne ya kira ni.
A mijin naki?
Eh, shi.
To Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya lau, dama ya kira ni ne akan gidan da ya kai kaya, ya ce min in shirya zan tare.
Alhamdulillah. Kuma na ji daɗin wannan labarin. Kin ji wannan saƙon kuwa?
Na ji.
To yake ganin zai wa zai raka ta?
A'a, ni fa duk abin da zai ɓata min rai, to ba na saka kaina a ciki. In dai raina zai ɓaci, to babu ni a wannan harkar.
Wai ke me yasa baya wucewa ne a wajenki?
A'a, ni ba baya wucewa ne a gona ba. Idan kai ma abu ina jin ciwon sa a cikin zuciyata, amma idan na huce zan iya yafewa, zan kuma iya yin haƙuri, amma dai a yanzu har yanzu zuciyata akwai raɗaɗin ɓacin rai a cikinta.
Fatima fa yarki ce. Ya ka duk laifin da ta miki, ki yafe mata mana.
Sai a bari idan na huce, to koma menene sai a yi.
Shikenan. Fatima.
Na'am baba.
Kar ki damu. Ni zan raka ki. Zuwa nan da bayan magariba zan zo raka ki da kaina. Kin ji? Sai ki shirya. Bayan magariba zo sai mu tafi. To, za ki zuwa min ido?
A to ba dole in zuba maka idanu ba. Na ce sai na huce, ba za ka iya haƙura a huce a yi abin da cikin kwanciyar hankali ba, shi kan suka ce za ka raka ta.
Ni haƙuri ki huce. Har zuwa shi za a tsaya ana jiran ki huce. Ana maganan yau ake so a mai da ki a jira ki ba iya jiran ki huce ba.
A'a, ni na ce idan na huce zan iya yafewa. Sai ka ce za ka raka ta.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so.
Haidar.
Ki haƙuri masoyiyata.
To ai haƙuri da kai ya zama dole.
Wannan shine dalilin da yasa nake jin daɗi, saboda na samu mata mai hankali, mai haƙuri da kuma tawakkali.
Ni ma shi yasa kullum nake gode wa Allah da ya bani namiji irin ka.
Haka ne. Fatima, ina so in gaya miki cewa yau za mu tare a gidanmu.
An samu gidan ne?
An samu.
Alhamdulillah, a ina ne?
Yana nan layin soja.
Ashe babu nisa.
Yaushe za ki tare?
Eh, ka san lokacin da daɗi ya ɗeban mana gobe ne zai ƙare.
Sai goben za ki tare kenan.
A'a gaskiya. Ka ganin nan yanzu zan je in kwashe kayana, yau a gidan mijina zan kwana insha Allah.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah ka ci gaba da aiko mana da taimakonka ta ko'ina.
Amin ya Allah masoyi. Yanzu ina so ka jira ni in ɗebo kayana mu tafi.
Adi yadda kika ce haka za a yi ranke daɗe.
To shikenan, nagode. Ina zuwa.
Amaryar lalle.
Amaryar lalle, lalle, lalle.
Na san mutunci na, halina jari na.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam.
To, Umma za mu wuce.
Ina za ku je?
Gida.
Nan kuma a daji kuke?
A'a, ina nufin gidan Haidar ya samu gidan da za mu zauna ne, yana waje yana jira na.
Dama abin da kika zo ki gaya min kenan? To ki je mana, Allah ya kiyaye hanya.
Amin, mun gode.
Yaro yaro ne. Baya gane tsutsan goro sai an bara. Ya ce la baba, ashe goron da tsutsa za ki dawo, ai namiji ne.
Ina wuni baba? Dama na kira ka ne faɗa maka cewa Haidar ya zo za mu tafi. Na so a ce mun yi sallama da kai ka samun albarka baba. Amin. Na gode. Insha Allah baban, Allah ya yarda. Ina son ka baba. Fiye da yadda nake son kaina, fiye da yadda nake son Haidar. Zan tafi gidan mijina in bar ku. Saboda haka Allah ya tsara, ba don ina so ba. Amin ya Allah, na gode. Ki haƙuri ki yafe min don Allah Hajiya. Wannan shine ƙaddarata.
Ba komai Fatima. Ban so mu rabu da ke a haka ba, amma kowa da irin ƙaddararsa. Allah ya sauke ki lafiya. Ina motar da ka zo ɗaukanta?
A daidaita sahu ne yana waje.
Duk girman haraban gidan nan da tarin motocin da suke cikin gidan nan, a ce ka rasa abin da zaka zo ɗaukan matar da aka baka sai a daidaita sahu?
Ai matsayinta da darajarta a cikin zuciyata ya fi girman gidan nan da motocin da ke gidan nan. Ya fi ma dukkan abubuwan da suke cikin garin nan.
Gaskiya ne, ba zan tsawaita zance ba. Amma Fatima, ban so mu yi sallama da ke a cikin irin wannan yanayin ba. Amma fa kin san shi bawa baya canja wa kansa kaddara. Sai dai kawai in ce Allah ya sauya miki da abin da ya fi alkhairi.
Na bar ku lafiya, zan tura a ɗauki kayan.
A sauka lafiya.
To, mun gode.
Sannu da fitowa, Hajiya.
Sannun ku. Kiranka ne in tuhume ka.
Tuhuma kuma, Hajiya? Allah sa ba laifi ne ba.
Ƙwarai da gaske, kai ne ka sa aka bi mijina aka kwaci kuɗin da na bashi?
Ni kuma? Gaskiya ba zan iya aikata hakan ba.
Ka gaya min gaskiya tun kafin in gano gaskiya da kaina.
Da gaske nake faɗa miki, ba ni ba ne ba.
To an bi shi an ƙwace kuɗin da na bashi. Kuma kamar yayi wuri ka ci gaba da bibiyar shi akan ka shaidin da na yi maka.
To ni ina ga tun lokacin da muka yi maganar nan da ke ban sake bibiyarsa ba.
Allah ya sa in gano ba kai ba ne ba. Shine kawai.
Amin.
Za ku iya tafiya.
Ban gane ba, me yake faruwa ne? Haka mun kuna neman kuɗi kenan a gefe ɗaya.
Wannan matar tana da matsala wallahi. Ina ga wani ne ta aika, wani yaron ta ne ta aika da kuɗi. Aka tare shi aka anshi take tuhuma ta.
Kai, kalle da kyau, sa idon ka a nawa. Ga min me yake faruwa.
Ok, kana nufin ƙarya ne maka kenan?
A'a, to ƙaryan baka saba yi mun ba ne?
Allah kana da matsala, zo mu tafi da Allah. Kana da problem.
Yawwa, nan zaka yayi nan haka yayi. Yawwa. Wa gashi wannan. Na gode. Ga gidan nan.
Kalla, kana ji? Haidar.
Kwashiya? Me kuke a nan?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry, Dahir Curry.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Gari ya waye, yanzu ido ya buɗe. Kwanan shida ya rufe, ga lokaci ya yayi. Inda so kuma ƙauna ne, so da ƙauna dangi ne. Gaskiya ita ko ɗaya ce, mutum da ƙarya shi ne. Sai miyo so ba tsoro, gaskiya ita ce horo. Lokaci ne alƙali, shi ya yaye ruɗani. Amaryar lalle, amaryar lalle, amarya, mace mai kyawu ta fi ƙarfin ai mata gori. Wata mai muni za ka ganta da kyawun hali. Sai miyo tsari kan gaskiya, sai mahaukan turbar tarbiya. To idan ido ya rufe, hankali ke Lalle amarya. Amarya, amarya lalle.